Muhammad Sanusi na biyu ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai yi katsalandan wajen mayar da shi sarkin Kano ba. A ranar Alhamis ne gwamnan jihar Kano ya sanar da mayar da Sanusi na biyu kan sarautar Kano bayan rattaba hannu kan sabuwar dokar masarautar Kano. Jaridan The Cable ta ce sarkin Kano ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da manema labarai. Sanusi ya ce Tinubu ya fahimci cewa abin da yake faruwa a Kano lamari ne na cikin gida, kuma ya bijirewa duk wani matsin lamba domin yin katsalandan a ciki. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN ya kara da cewa ba a bashi damar kare kansa ba bayan da aka sige shi kan zarge-zargen da tuhume-tuhumen da ake masa. Ya bayyana komawarsa kan karagar mulki a matsayin gyaran rashin adalci da aka yi wa al'umma da al'adar Kano. Kamar yadda kuka sani, an naɗa ni sarkin Kano na 14 a watan Yunin 2014, kuma yanzu aka sake naɗa ni a matsayin sarkin Kano. Muna godiya ga Allah, a yau masarautar ta sake haɗewa. An haɗa jama'ar ta wuri guda. An gyara wani zalunci domin kamar yadda kuka sani an sige ni ne bisa zargin rashin biyayya da har yanzu ba a bayyana shi ba. Ina son mika godiyata ga Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wadda ba tare da rashin tsoma baki ba kan al'amarin da suka shafi jihar ba, ya dawo da ni kan sarautar. Ina so in mika godiyata ga Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wadda ba tare da rashin tsoma baki kan lamarin da suka shafi jihar ba, da dawo da ni kan sarauta. Shugaban kasa ya nuna cewa shi mai mutunta kundin tsarin mulki ne, ya yarda cewa wannan lamari abin da ya shafi jiha ne kuma gwamnati tana da alhakin yin abin da ya dace ga jihar. Ina sane da cewa ya bijire duk wani matsin lamba domin ganin gwamnatin tarayya ta shiga lamarin, in ji Muhammad Sanusi na biyu, sarkin Kano na 16.